Bismillahir Rahmanir Rahim. Biyayya kashi na 9. Wayar sai shura aljihu ya danna namba ɗin Dr. Zakiya. Minti 2 ta shigo da yake tana cikin asibitin. Dudduba ta sannan ta yi murmushi ta ce, "Normal, welcome back mommy twins." Waro ƙananu idanunta ta wanda suka ƙara komawa ciki, ɗaya bayan ɗaya take kallon kowa a cikin ɗakin. Wanda duk murmushi ne kwance a fuskar su. Idan ta ne sauka akan crib ɗin babies ɗin nata. Limshe ido ta hawaye zubo daga idanunta. Hawaye ne na farin ciki, wayo ita ce da yara har biyu. Saurin buɗe idon ta ta lokacin da ta ji ɗumin su a gefe da gefenta. Sagir ne a tsugunne a kanta yana sakar mata murmushi. Shin wannan murmushin nan nashi mai tsada. Kiss ya manna mata a goshe ce, "Baby, ga yaran mu nan da Allah ya ba mu kyauta. Kin gansu nan masu kama da ni." Har eyes ɗin. Ta furta a hankali. Lokaci ɗaya kuma ta kuma yi bakinta don jin wani irin wari da bakin yake yi. Murmushi ya shafa kanta ya ji daɗi sosai da ya ji maganarta. Duk da abin da ta fuke furta ya ba shi dariya, wato ita dai da maganar manyan idan na har yanzu a ranta. Shi dai bai ga aibin idonta ba. They are sexy. Wani murmushi suke cewa har da eyes ɗin ma kafin ya tashi daga tsugunnan da ya ce, "Adija, miƙo mana silver bowl ɗin nan da ruwa. I think your is in this drawer." Ya faɗa haka yana jan drawer ya zaro brush da toothpaste. Now ba ni Saifuddin da Salahuddin su bar mamansu ya huta. Ya kwashe su ya kai su crib ɗin su. Adija ce ta kawo bowl ɗin da ruwa ta ajiye za ta taimaka mata. Ta tashi ya ƙaraso ya ce, "No, karki damu, wannan aiki na ne." Gefe ta matsa, gabanta na ci gaba da faɗuwa. Cikin kulawa ya tada ta zaune kuskure mata baki. Sannan ya sa brush ya dinga brushing mata. Hadija na tsaye tana kallon cike da sha'awar yadda yake bata kulawa. Abin da bata taɓa samu a wajen Hamid ba. Hana ƙarya a daren amarcinsu da safiyar rana. Juyawa ta fita daga ɗaki idanunta cike da ƙwalla. Ya haɗu ya kama ta sha sannan ya fita ya kira Sajiya da mama da ke waje. Sannu suka yi mata, sannan Dr. Zakiya ta bata magunguna. Allah Allah take ta ƙara jin ɗumin yaranta kamar Sagir ya sani ya ɗauko su ya sanya mata a cinyar ta ce, "Ga Saifuddin na riƙe shi ku ji ɗumin juna." For sometimes kafin nan ya ba ƙanin shi waje shi ma. Murmushi ta rungume abin ta kallon shi take, yaron kyakkyawa da shi fari ga suma da ya sauko har goshin shi kamar ɗiyan Larabawa. Hajiya ce ta matso tana riƙe da ɗayan ta ce, "Fatima, kin ga kyautar Allah ko? Biyu kyautar Allah wanda ba kowa yake bawa ba." Miƙa Sagir ɗayan ta karɓi Salahuddin, ko kaɗan ba su da bambanci da juna, identical twins ne. Kallon su take tana yi wa Allah tasbihi. Kwananta 5 da haihuwa aka sallame ta, ta ji sauƙi sosai. Bakin da ya buɗe sai surutu take. In Hajiya ta shigo ta samu tana zuba zance. Za ta ce, "Ke gafara can kirfa mana baki, ke da kika kusan lula da ragon mijinki a wajen. Ai baba na ban san kai rago ba ne mai sai ranar daga kai har Khadija duk na fi ku jarumta, gawa wata likita ma mai ragon zuciya mai yi wa feshin kuka." Sai duk wajen aka yi dariya. Dr. Zakiya ta ce, "Ai kam Hajiya kin fi mu jarumta." Fatima ce ta kiɗa maman Fatima ta ce, "Iye, ashe dai ana so nan. Hajiya, ke fa na ji labarin kasa zuwa kika yi dubu a autanki, kika yi liƙe min kika kasa zuwa gurin ɗan naki, alhalin shi ma yana kwance." Haka suka kasance cikin farin ciki da annashuwa. Gidan Hajiya aka kai ta inda Sagir ma ya tattaro da mai na shaida gida abin shi. Shirye-shiryen suna aka fara sosai. Hajiya ta kira duka 'ya'yanta da wanda ta haifa da wanda ba ta haifa ba, yaran mijinta kenan. Ta ce duk kowa ya dawo a yi suna da shi don an yi haihuwar da ba a taɓa irin ta ba a dangi, haihuwar biyu kuma daga autanta, ai dole ma a yi gagarumin biki. Wannan kenan. To bayan shekara, twins sun girma sun yi wa Sagir ya tsaya akan aikin shi biyu. Running company ɗin shi da lecturing. Sau ɗaya yake zuwa jami'a kuma yana ya hana Fatima komawa school. Ya ce ta zauna ta kula mishi da gida. He will do all the strong. Ta sha kukanta ta gode ma Allah, haka ta haƙura ba tare da ta ga ɗaga mishi hankali ba, saboda ita ɗin a koyaushe mai biyayya ce, saboda ta san ko yaya akwai ranar da za ta ci ribar biyayya. Hadija hankalinta ya kwanta sosai, tana samun kula da soyayyar mijinta. A gaban kowa bai jin shakkar nuna mata soyayya. Ina ƙasar koyo da yaushe suna tare, in ko bai nan to suna makale da waya. Kuma ya riƙe Muhammad Sani kamar ɗan da ya haifa. Ya sa shi a boko da islamiyya mai kyau, kai in baka sani ba ma sai ka rantse shi ne mahaifin shi. Yanzu haka tana da ciki wata 5, wanda ya sa ta ciko ta ƙara kyawu. Abin da ga jin daɗi a halin yanzu shirin zuwa Jos suke yi kai wa iyayensu ziyara, daga nan su sada Muhammad Sani da mahaifin shi Hamid. To a ɓangaren Hamid kam hankalin shi a tashe shigo gidan yana kwala Zaliha kira. Da sauri ta fito tana ɗaura ɗan kwali ta ce, "Haba Abdul, wannan kira haka lafiya?" "Ina fa lafiya, ki ɗauko gilanki, ga Sadiqa can a mota za mu kai ta asibiti. Wancan lalataccen aka kama yana mata fyaɗe." Inna lillahi, shi da abin da take furta ta ɗauki hijab suka fita. Sadiqa ita ce babbar yar Zaliha da Hamid, shekarunta 13. Zaune suke gaban likita, kallon sa yake ɗaya bayan ɗaya cike da tausayin yadda hankalinsa ke tashi akan yarsu. Gyaran murya ya ce, "Magana gaskiya yarinyar ku lafiyar talau a halin yanzu dai." Hamid ne ya katse shi ya ce, "Ya zaka ce lafiyar ta kalau yarinya bayan turmi da taɓarya aka kama ta da mutumin da ake zargi na da HIV?"
Likita ya gyara glass a idanun shi ya ce, akan wannan ana kan yin test, amma maganar fyaɗe dai babu shi. Kallon juna suka mayar da hankalinsu kan shi, suna shirin magana ya katse su da faɗin, abin da nake nufi, ita wannan yarinya ta saba da maza, ba irin namijin da ba za ta ɗauka ba. Sai Hamid ya tashi ya ce, likita, ban gane ba, ya zaka ce yarinyar na 'yar shekara 13 za ta iya ɗaukan kowane namiji? Ban gane yaran ba gaskiya. Watsa hannun shi likita ya ce, mu dai abin da muka gano kenan, ku je ku binciki yarku. A zaune suka same ta akan gadon asibitin ratsinta. Zaliha ta ce, ki dan ubanki, wa ya koya miki bin maza? Ko ki faɗa min ko in kashe ki in kashe banza. Tsananin shakar da ta je sa ta ringa roƙonta da hannunta dan babu bakin magana. Hamid ya ce, idan ta sake ki zaki faɗa ne? Gyaɗa kai ta, sannan Zaliha ta sake ta. Cikin kuka ta ce, mama, don Allah ku yi haƙuri. Mangara Hamid ya kai mata ya ce, zaki faɗa mana abin da muka tambaye ki ko kuwa? Lokacin da mama ke aika na wajen Delu mai kayan daɗi, kullum in na buɗe sai in ga hoton mata da miji tsirara. Kullum haka nake gani, shine kawai ranar na gwada sha nima. Sun koyar da kai ta ce, dama kan nono na ya min ƙaiƙayi, dama kuma Bala mai shago kullum yana son kama min nono na, bana da shine dai na gaji da jin ƙaiƙayin, na ɗauki 10 ta na je siyan cingom. Kamar kullum hannunsa ya sa ya shafi ƙirjina, ganin ban hana shi bai janyo ni ya rufe shagon, ya ta lallaye min kan ƙirjina da yatsan shi yana kuma tsotsa. Ni kuma ina jin daɗi. Shikenan kullum in mama ta aike ni sai na ɗiba na sha, in je wajen Bala ko Siyaku ko kuma Badu su ta min abubuwa. A haka ne duk suka sanni dukkaninsu, kuma suke kiran abokanansu su ma su yi. To wannan da ya faru da gaske, kuma iyaye sai a ringa sa ido a san kuma yadda za a ringa aikan yara. Sulalewa Zaliha ta ɗaura hannu aka tana rusa kuka. Cikin kuka Hamida ce, Zaliha, kin cuce ni, Allah ya tsakana da ke, kina shaye-shayen maganin matan nan. Kina ce za ki kai Adija ne? Baki san ita nata baiwa bace ba daga Allah ba? Gashi nan ba a garin jaraba kin lalata min tarbiyyar yarinya ba. Allah ya tsakana da ke, kuma ki sani ko me zaki sha ba za ki taɓa kamo Adija ba, jarababbiyar banza kawai. Ya sa kai ya fice. Cikin kuka da ihu ta ce, ni da kai wane ne jarababban? Ba jarabar ka ta sani wannan halin ba, gashi yarka ta ɗebo jarabar ka a jinin ka. Tafi yake yana layi, wannan wani irin gararin rayuwa ne. Yana isa ƙofar gida idan suka faɗa a kansu. Dandazon mutane ya gani a ƙofar gidan shi, sai daga ban shi faɗa ganin har da police. Kamar ya juya, sai da yake ganin bai yi komai ba, zuciyar shi na dukan tara tara, ya isa ƙofar gidan. Yaron shi Salim ɗan kimanin shekaru 11 shaƙi a hannun ɗan sanda, sai wani mutum da ke gefe yana ta kumfar baki. Da ganin shi mutane suka fara faɗin, yauwa ga uban yaron, ai gashi nan, ji ya kamar ya saka saki zawo. Hannu miƙa ɗan sandan cikin dakewa suka yi musabaha, ya ce, ranka shi daɗe, lafiya? Kafin ɗan sanda ya magana, mutumin gefen sa ya ce, ɗanka ne ya satan min boris ɗin babban mota ya je ya siyar. Hannu Hamid ya za a kai yana kallon yaron da ya sunkuyar da kai. Hannayen shi ya sauke sa ya ɗago fuskar yaron ya ce, Salim, me nake ji haka? Me ka je kai akata? Ina boris ɗin mutane? A ina ma ka gani ka ɗauka? Ɗan sandan ya amshi da faɗin, duk ba wannan ba, yaro ya riga da ya amsa shi ya ɗauki boris ya sayar, kuɗin ma na hannun maman shi, shi yasa kaga mun zo nan. A daidai wannan lokacin katuwar Mercedes Jeep ta yi fakin a gefen mutanen. Na kallo ya koma sama. A daidai wannan lokacin Zaliha da Sadiqa suka iso, sai kuma aka koma kan kes. Cikin bacin rai Ahmad ya ce, Zaliha, ina kuɗin da Salim ya kawo miki bayan ya sayar da kayan sata? Dafe ƙirji ta ce, kayan sata kuma? Kai Salim, kayan wa ka sata? Hararta yaron ya ce, mama, ina 3,000 da na baki? Salati yan wajen saka jin ɗan kuɗin da yaron ya sayar da kayan maƙudan kuɗi. Cikin fiki-fiki da ido ta ce, 3,000 ko 1,000? Kallon ta ya ce, mama, ki ji tsoron Allah. Sadiqa, ba gaban ki na bata 3,000 ta ajiye min ba? Sadiqa cikin tsanar uwarsa ta ce, a gabana ne, kana fita ta aike ni wajen Delu mai kayan daɗi. Wuki-wuki ta fara yan unguwa ana tar da halinta, don kowa ya san wace ce Delu mai kayan daɗi da kuma sana'arta. Hamid cikin tashin hankali da ɓacin rai ya ce da police, ga su nan sai ku ɗebe su. Su fito muku da kayan ku. Ya buɗe ƙofar gidan shi ya shiga. Sadiqa ta bi bayan shi, police sai ta sake Zaliha da Salim suka tafi, kowa ya watse. Hamid ya ce ko Salim zai fara jibga, ya ji sallama daga waje. Daga kan da zai yi, idan shi ya faɗa akan fuskar da har ya mutu ba zai taɓa mantawa da fuskar tsohuwar matar shi Khadija ba. Washe mata haƙora ya soma yi inda wushiyar da Sagir ya ƙara mishi sama da ƙasa suka yi musu maraba. Fatima ɓoyewa ta a bayan Adija tana ƙoƙarin danne dariyarta. Lalle Habibi ya gama da bawan Allah nan, ta faɗa a zuciyarta. Yana ƙarasowa ya durƙusa gaban sa ya fashe da kuka ya ce, Adija, kin ga yadda rayuwa ta koma da ni ko? Ƴaƴan da nake takama da su duk babu na kirki, dama dama Hanif. Sai sani na wajenki biyu kan duk na banza ne, tabbas cikin ƴaƴanka baka san mai jin ƙanka ba. Yau Zaliha ta gurɓata min tarbiyyar ƴaƴa da nake gani sun ishe ni zaman duniya. Ya ƙara rushewa da kuka. Hamid da Alhaji Salisu ne suka shigo tare da Muhammad Sani. Ganin matan nasu sun daɗe a cikin gida, duk a kunnensa Hamid yake maganganun nan.
Sagir ya ce tabbas ka yi kuskure babba, kuma Allah ya nuna maka ishara ne, ga ɗanka nan mun kawo maka, ku gana za mu wuce da shi don addini ya yarje mana riƙe shi har ya balaga. Janyo Muhammad Sani yayi da ya koma kamar ɗan Turawa wajen tsafta da gayu, gashi cikin samun kulawan uwa da uba na gari, rungume shi yana ta kuka. Adija ta gabatar mishi da mijinta Hamid, ya san ya rashi sun dan zauna kaɗan ya labarta musu halin da yake ciki sosai suka tausaya mishi. Sai ya bashi card ɗin shi ya ce ya same shi saboda rashin lafiyar Siddiƙa. Yayin da Alhaji Salisu ya sallame shi da kuɗi masu yawa. Rayuwa kenan, yadda ka ɗauke ta haka za ta bi da kai. Gashi na Hamid ya tsinci kanshi cikin halin da na sani. Zaune suke a ƙasa suna facing ɗin junansu suna kuma taɓa hirar rayuwa. Bayan sun gama suka kai su ɗakin suka kwantar da su. Tun daga ɗakin ya kinkime ta tana ƙyalƙyala dariya, bai ajiye ta ba sai a cikin jacuzzi suka yi wanka ya ɗauko ta. Suka zo suka shirya juna. Kiɗa ya fara yi kan dressing mirror, ƙyalƙyalewa ta da dariya ta ce amma dai wallahi ba Binto ta ba dai ko? Shi ma dariya ya ce to na ji. Ya fara rera waƙar Zahra Zahra ke ce sarauniya Zahra. Ta riƙe ƙugu ta fara taka rawa kamar yadda ta saba mishi a shekarun baya. Tashi ya sunkuci ta suna ƙyalƙyala dariya ya ce gara mu taka rawar akan gado. Aiko nan da nan ya silin bakinta da nashi. Alhamdulillah, a nan muka ƙarshen wannan labarin namu mai suna Biyayya. Da fatan ya nishaɗantar da ku kuma ya ilmantar da ku. Mun gode. Bismillahir.